A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. A yi haƙuri, a yi mana uzuri, muna ba da haƙuri. A taimake mu domin samun ƙwarin gwiwa wajen yin bincike ta yadda za mu amfana. Allah shi datar da mu. A wani bayani ne zan yi akan abin da ya shafi masu neman haihuwa. Ita haihuwa, kasan da yake idan kai bayani, to wasu za su ɗauki bayanin su tura nan, su tura nan. So abin da ya sa ba ma ganin ana adalci shine idan aka tashi, maimakon a ɗauki bayanin kacokan a tura, a ba a yi, sai a ɗan datsa wasu gurare. Allah ya saka musu da alkhairi, ba wai muna challenge ɗinsu ba ne, su ma suna ƙoƙarin isar da saƙo kamar yadda muke cewa a isar. Amma gyara da za mu shine, da Allah duk wanda zai ɗauki saƙonmu na bayanin magani ya yi haƙuri. In ma ba zai iya ɗauka gaba ɗaya ba, to ya yayyanka, in ya sa sai ya sa part 1, part 2, domin saƙon ya isar, domin yawan tambayoyin yana yawa. Game da matsalar haihuwa, mun ba da bayani akan duk wadda ta bata da haihuwa take neman haihuwa ta yi mana magana, akwai magunguna da za mu haɗa. To amma a cikin bayanan yadda na lura shine an ɗan yayyanke wasu abubuwa. To ga bayanin yadda yake. Na farko dai, ita haihuwa ta Allah ce, Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da ita. Domin Alƙur'ani mai girma Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani, akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake ba su haihuwa mata da maza a cakuɗa musu, haka Allah ya faɗa. Wasu kuma za a ba su maza kaɗai ba mata. Wasu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce zai ba su mata ba maza. Wasu kuma aqim, wasu kuma haka nan Allah ya halicce su, ba za su taɓa haihuwa ba. Wannan shine mataki na farko. To ta yaya za a gane aqim, wadda ba ta haihuwa ko baya haihuwa? Na farko, an kasa abubuwan kashi uku. Akwai wanda za ka ga gado ne, kafin a haife shi ƙila mahaifiyar shi in ta haihu sai dai ta shekara 10 sha kaza ko kaza sannan ta haife shi. To wani zai tashi da wannan gadon. Za ka ga shi ma ƙila da ya aure sai an samu shekaru, don mun samu da yawa wanda sai da suka yi shekara wajen 11 ɗaya a gidan miji sannan suka haihu. Akwai wannan. To ta yaya za a gane haka? Ta yadda za a gane haka shine wajen gwaji a asibiti. Yayin da aka je aka duba mace, aka duba ta, aka ce ba ta da wata matsala, duk wani bincike da wani scanning da za aka ce lafiyar ta kalau. Shi ma mijin aka zo aka gwada cells ɗinsa da sperm ɗinsa, aka ga daidai suke, ba abin da suke buƙata. To shawarar da nake ba waɗannan, su tafi su ta addu'a. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ce za su haihu, lokaci ne, ƙadirin alaman ya sha'u ne, masha Allahu kana ne wa malam ya sha lam yakun. Cikin ikon Allah sai kaga an samu haihuwa. Kashi na biyu, akwai kuma wanda cututtuka ne wanda mai mace ɗaya bai cika ganowa ba, amma wanda yake da mace fiye da ɗaya zai gano. Wancan za a ga yana da mata kuma tana haihuwa, amma ita kuma wannan ba ta haihuwa. To ba shi yake nuna cewa yana shi bai da matsala ba. Duk da haka shi ɗin ma sai ya je an gwada shi, don bayan haihuwar wancan da take zai iya ƙara samun matsala ta cells ko sperm count. To sai an auna shi, ita ma sai a auna ta. To a nan idan aka gwada mace aka samu matsaloli wanda suka hana ta haihuwa, shine ko ovarian cyst ko fibroid ko infection ko tube ɗinta sun tattoshe ta yadda babu yadda za a yi sperm ya shiga mahaifa a samu ciki. To wannan shine muka ce a yi mana magana. In dai waɗannan cututtukan ne suka hana haihuwa, an tabbatar an yi scanning, to a yi mana magana, insha Allahu rabbi za mu haɗa magani kuma za a samu dace. Ɓangaren mace kenan. Sai muka ce ɓangaren namiji shi ma idan aka je aka yi gwaji.
Aka ga wani ƙwayoyin halittar ba su isa ba. Sperm ɗin shi slow ne, low sperm count, ƙarancin mani ne. Muka ce shi ma ya mana magana. In Allah ya amince, insha Allah akwai magunguna da za muka samar wanda za a haɗa masa, za a samu dace. Wannan shine bayanin da muka yi. Kashi ɗaya na yi, kashi biyu wannan, sai kashi na uku. Akwai matan da suke samun matsala ta iska, aljanu ko ka ce jinnu, wanda suke samun matsaloli na saduwar dare. Za ka ji da yawa tana cewa ita ba abin da take ji idan ana mu'amala, amma yayin da za ta kwanta ta yi bacci za ta gamsu. Wata in ta tashi ma za ta ga ta ɓata jikinta. To waɗannan mafi yawansu in suna da ashik akan samu matsala ta rashin haihuwa. To idan matsalar ya shafi ta jinnu ne, idan kuka kira duk waɗannan bayanan da na yi, akwai tambayoyin da za mu yi. Idan muka yi miki tambaya ta ɓangaren iska muka ga ba iska ba ne. Muka yi miki ta ɓangaren halittar ɗabi'arki da Allah ya rayu da ke, za mu yi miki tambaya. Idan kuma ta cututtuka ne duk za mu yi miki tambaya. A nan za mu gano za mu iya ba da magani ko sai dai mu ce ku je ku yi addu'a. Wannan shine bayani. Ga bisani ƙarshe, ba wai magani ba ne wanda muka haɗa a lura wanda za a ɗebe shi a je a sha a samu ciki. Ba mai wannan hurumin sewa lillahi wahidul qahhar. Allah kaɗai yake da wannan ikon, Allah kaɗai yake da wannan zarafin. Shine mai badawa, shine mai hanawa, shi yake bayarwa a lokacin da ya so, a inda ya so. Ba mai baki ciki, ba mai baki haihuwa sai Allah. Saboda haka mu matakai ne muke bi na lalurori da yanayin ɗan adam, sai mu bincike mu ga me ya kamata mu yi wanda za mu iya tabbatar da an samu lafiya kuma an samu abin da ake so. Wannan shine bayanin da nake so in ƙara akan abin da ya shafi waɗanda ba sa haihuwa, wanda suke neman haihuwar ido rufe, wanda suke tashi tsaye su shiga su fita domin su ga sun samu rabo. To a kwantar da hankali. Shi al'amarin Allah tun muna cikin iyayenmu Allah ya ƙaddara mana rayuwarmu da yadda za ta kasance, da yadda za mu kasance, da abubuwan da za mu gudanar, an riga an rubuta. Gudanarwa ce yanzu take kasancewa. Saboda haka a matsayinmu na musulmai sai mu ɗauki ƙaddara duk wanda muka same ta a ciki, dama haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara. Wannan shine ɗan ƙarin bayanin da zan yi akan wanda suke ta kiran waya akan abin da ya shafi haihuwa. Kun dai ji yadda bayanin yake. Saboda haka da Allah a tsaya a saurare shi da kyau. Duk inda kika ji ka, to in ka kira za ka yi bayani akan gaɓar da ka ji ka. In kika kira za ki bayani ne akan gaɓar da kika ji na yi magana, sai a yi miki tambayoyi. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya warkar da marasa lafiyar mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Ma'assalam.